Cikin tawagar masu kutse da fasa na'ura ta Lazarus, akwai wani ƙwaro mai lissafi. Ba shi bane shugaban ƙungiyar, amma ya fi shugaban ƙungiyar kwanya da basira. Ya taɓa ciwo ma ƙasar shi kambun azurfa a wani gasa ta yara masu hazaƙa da basira a mathematics. Hatta Google ta san shi da North Korean Math Prodigy. Har da shi aka yi kutse ma kamfanin Sony Pictures a shekara ta 2014. Wannan shi ne labarin Jong Yo Ri, tun daga ƙwarewarsa a mathematics yana yaro zuwa lokacin da ya fice a kwamfuta, har zuwa lokacin da ya yi wa Kim Jong-un wayo kuma ya gudu ya bar ƙasan. Labarin Jong Yori ya fara ne a wani gari cikin ƙasar North Korea, wato Koriya ta Arewa. Jong yana da sa'a domin an haife shi a cikin iyalan da suke da alaƙa da shugaban ƙasa, don haka bai shan wahala kamar yadda sauran mazauna North Korea suke sha. Mahaifinsa ya lura da baiwar da yake da ita, don haka yake ɗaure masa gindi a duk wani abun da zai. Yayin da sauran yara ake tirsasa musu aikin ƙarfi, shi kuma Yong ya samu damar yin karatu tun yana ɗan ƙarami, musamman inda ya fi ƙwarewa a fannin lissafi. A lokacin idan ya zo yana solve mathematics a cikin gida, babansa ya kalle shi sai ya sa shi ya maimaita kuma ya ga ya sake yi daidai. Tun yana ɗan shekara 12 ya lashe kyauta ta musamman a gasar lissafi ta ƙasa da ƙasa, inda ya doke manya-manyan zakakuran ɗalibai. Saboda haka gwamnatin ƙasar ta sa ido a kansa. Saboda haka ne ma aka ba shi kyautar kwamfuta laptop daga gwamnatin North Korea, abinda ba kasafai ƙasar take yadda ɗalibi ya mallake shi ba. Kasancewar wuta na ɗaukewa daga zaran dare ya yi, shi kuma ƙirƙiri solar panel nashi wanda ya ƙera da hannunsa domin ya ci gaba da aiki ko dare ya yi. Daga ƙarshe an zaɓe shi a matsayin wakilin ƙasa a gasar International Mathematical Olympiad, IMO. Saboda haka aka ɗauke shi aka kai shi gun training domin fuskantar wannan jarabawa da za a yi na ƙasa da ƙasa. Kuma su kansu masu wannan horarwa yaron ya ba su mamaki. Bayan an gama musu orientation, to yanzu lokaci ne da za su tafi wannan gasa. John bai taɓa fita a ƙasarsu ba tun da yake, saboda tsauraran matakai da dokoki da ƙasarsu take da shi. Kuma gasar za ta gudana ne a ƙasar Colombia. Tabbas a wannan fita tasa ta farko ya ga abubuwan ban mamaki da bai taɓa gani ba, waɗanda babu su a ƙasarsu. Abin da ya ɗebe tunaninsa ya fara wani sake-sake a cikin ransa. Har lokacin gasar ya yi aka gama, kuma tawagarsu ta yi ƙoƙari sosai domin ita ce ta zo na biyar bayan ƙasar America da Rasha, South Korea da kuma ƙasar China. Sannan kuma John ya samu kyautar karramawa ta azurfa, wanda hakan abin alfahari ne sosai. Amma fa ba haka gwamnatin su ta so ba, su sun so ne ya ci lambar zinariya saboda irin jari da kuma lokaci da suka zuba a gare shi. A yayin da yake karɓar lambar yabonsa a kan dandamali, hankalinsa yana yawo yana ta yi wa kansa wasu tambayoyi. Wai me yasa gwamnatin ƙasar mu take son ba wa yara muhimmanci a irin wannan shekaru? Me yasa ba a damu da sauran yara na ƙasar ba? Me yasa sai mu? Abin da yasa shi fara jin tsoro domin ya fahimci cewa tabbas akwai dalilin hakan. Sashen kutsen na'ura na ƙasar North Korea ya fara ne tun shekara ta 1970, lokacin da gwamnatin ƙasar ta fara tura yara masu basira ƙasashe da dama irin su Germany, China da kuma ƙasar Rasha domin su koyo lissafi, coding da kuma programming. A farko manufar gwamnatin shine su inganta masana'antu na cikin gida, shine manufar, amma bayan shekara 10, 1980 zuwa 1990, shugaban ƙasar Kim Jong-il ya gano cewa zai iya kafa ƙungiyar leƙen asiri ta yanar gizo domin kare ƙasar da kuma haɓaka tattalin arzikin ƙasar. A farkon shekara ta 1990 aka kafa KCC, wato Korean Computer Center, a matsayin cibiyar fasahar kwamfuta da intanet ta ƙasa, kuma a haka suka riƙa tada zakakuran masu iya fasa kwamfuta ba tare da an gano su ba. Sai lokacin da shugaba Kim Jong-un ya hau mulki ne ya ƙara mai da hankalinsa da kuma zuba jari kan wannan sashi, ba don komai ba sai don takunkumin duniya da suka rinka sha saboda shirinsu na ƙera makami mai linzami. Don haka su kuma suka juya zuwa satar kuɗaɗe, fasa Kwamfuta da kuma zaƙulo sirrika daga ƙasashen abokan gaba don su haɓaka tattalin arzikin ƙasarsu. Kuma wannan dabara ta kawo musu nasara don sun saci biliyoyin daloli daga bankuna, kamfanonin crypto, cibiyoyin fasaha, masana'antar magunguna da kuma cibiyoyin kasuwanci na duniya baki ɗaya. Lazarus Group ƙungiya ce da ta shahara kuma ta yi ƙaurin suna wajen sace-sace da ma leƙen asiri a yanar gizo, wadda ake zargin tana samun tallafi daga gwamnatin Koriya ta Arewa. Domin sanin ainihin su waye Lazarus Group, mun yi bidiyo na musamman akan ƙungiyar, kuma za ku iya duba shi akan wannan YouTube channel. Ɗaya daga cikin wanda ake dangantawa da wannan ƙungiya shine Park Jin Kyung. Wannan wani ƙwararre ne kuma matashi wanda shi ma memba ne a ƙungiyar Lazarus Group, kuma tafiyarsa a yaƙin yanar gizo ta fara ne tun yana yaro, kuma yana daga cikin waɗanda aka ɗauki nauyin karatunsu zuwa ƙasar Rasha don su koyo fannin cyber security, ethical hacking da kuma computer networking. Kuma yana gama wannan karatu ba tare da wani ɓata lokaci ba, aka ɗauke shi a matsayin mamba na ƙungiyar Lazarus, kuma nan take ya zama ɗaya daga cikin jagorori a ƙungiyar, wanda ya sa gwamnatin take ji da shi. Babban abin lura shine har yanzu ƙungiyar tana aiki a matsayin sojojin yaƙi na yanar gizo na ƙasar North Korea. Hanyar zama cyber warrior a Koriya ta Arewa, ana gano haziƙan ɗalibai tun suna ƙanana waɗanda suka ƙware a mathematics, kimiyya da kuma fasaha. Sannan kuma ana yi musu tantancewa ta musamman ta hanyar jarabawa, kuma waɗanda suka yi fice su za a ba wa damar karatu mai zurfi. Za a yi musu horarwa mai tsanani musamman a fannin ƙirƙirar sababbin computer viruses da kuma malware, network infiltration da kuma software engineering. Ana koya musu cewa su duba intanet a matsayin filin yaƙi da kuma kwamfuta a matsayin kayan yaƙi, ba don komai ba sai don su cimma burin ƙasar. Sannan suna aiki ne cikin tsari tare da ƙwararrun masu horarwa na musamman. A wasu lokutan ana yiwo hayan tsofaffin masu kutse a na'ura domin su zamo masu koyarwa a wannan ma'aikata, amma kuma ana sa ido a kansu matuƙa domin a tabbatar ba su bari bayanai sun yi leaking ba. Tun bayan dawowar Jong daga ƙasar Colombia yake da burin ina ma ya sake samun damar fita away, domin burin da yake da shi a ransa shine zai bar ƙasar North Korea, saboda ɗan zuwan da ya yi ya gane cewa su suna nan ne a kurkuku. Kalar rayuwar da ya ga ake yi a can ta sa gaba ɗaya mai da hankalinsa kan ficewa daga ƙasar ko ta halin ƙaƙa. To amma babu yadda za ka yi ka fita a ƙasar ba tare da izini ba, kuma idan ka yi yunƙurin guduwa hukuncin kisa ne ba ɓata lokaci. Ana cikin wannan hali ne fa ya sake samun labarin cewa akwai wani sabon gasa da za a gudanar, kuma yana da tabbacin cewa za a saka shi a cikin sunayen waɗanda za su fita wannan gasa. Gasar da za a gudanar a Hong Kong University of Science and Technology, ƙasar China. Saboda yadda da aka yi da shi cewa shi ƙwararre ne, ya sa ba a damunsa da takunkumi idan an fita gasar. Shi kuma ya tsara yadda za a yi ya tsere daga zaran an je wannan gasa. A watan Disamba shekara ta 2016 aka gudanar da wannan gasa, kuma John ya yi matuƙar ƙoƙari domin ya sake lashe wata kyautar ma. To saboda yana da hulɗa mai kyau tsakaninsa da maluman da suke kawo su gasar, ana barin sa yi wasu abubuwa don ya ɗan huta. To shine ya yi amfani da wannan damar immediately ana gama wannan taro. Bayan an bashi kambunsa ya je shi ya ajiye a ɗaki, sai ya ɗan fito kamar zai je wani gu a cikin inda suke kwana. Aiko ya bi ta bayan gida kawai ya fita, yana fita ya tare mai tasi sai hanyar jirgin sama. Yana zuwa ya nemi taimakon wani ma'aikacin jirgin sama domin ya haɗa shi da ɗaya daga cikin jakadun ƙasar Koriya ta Kudu na ƙasar China. Nan take saboda basirar da yake da ita, suka yi magana kuma suka fahimci juna cikin ƙanƙanin lokaci, inda ya nemi izinin neman mafaka a ƙasar Koriya ta Kudu. Sai dai kuwa dukansu sun san cewa wannan ba ƙaramin abu ba ne, domin sun san yana iya sawa a ƙona jirgin baki ɗaya. Saboda haka suka sa shi ya zauna a Hong Kong tsawon kwana 70. Hukumomi na ƙasar Koriya ta Kudu sun gama tattaunawa kan tsare-tsaren yadda za a iya ɗauko shi a cikin waɗannan kwanaki, kuma sun cimma hakan, inda aka ba shi izinin zama a wani birni da ake kira Seoul, inda ya fara sabuwar rayuwa a matsayin mutum mai cikakken 'yanci. Ai kuwa wannan tserewa tashi ta girgiza ƙasar Koriya ta Arewa, saboda haka ne ma a matsayin martani ƙasar ta dakatar da zuwa wannan gasar na tsawon shekara 2.
Kuma ta ƙara inganta tsaro don sanya jami'ai na musamman domin raka ɗalibai daga ƙasarsu zuwa wannan ƙasa da ake wannan gasa. Ba kuma iya nan ba, duk lokacin da wani ɗan ƙasar zai je wata ƙasa, sai an sanya jami'ai masu bibiyarsa saboda zafin abin da Jong Yori ya musu. Domin babban abin tashin hankali ya koma ga ƙasar abokan gabansu ne, ƙasar Koriya ta Kudu. A yanzu ya samu cikakkiyar 'yanci kuma rayuwarsa ta bambanta matuƙa da wadda ya bari a baya. A halin yanzu yana aiki ne a matsayin data analyst na wani kamfani a babban birnin ƙasar Koriya ta Kudu, wato birnin Seoul. Sannan suna girmama shi kuma suna jin daɗin aiki da shi. Duk bayan wani ƙaramin lokaci suna ƙara mai matsayi saboda yadda yake amfani da ƙwaƙwalwansa wajen warware matsaloli. Sai dai kuma babban abin tashin hankali shine tun bayan da ya tsere daga ƙasar Koriya ta Arewa bai sake ganawa da iyayensa ba, saboda ya san cewa ko da ya yi yunƙurin kiran waya ne ma zai iya jawo musu babban matsala su da suke can. Saboda haka duk wanda ya ji labarin ya tsere daga North Korea ya dawo South Korea, yana zuwa domin ya taimaka masa. Kuma bai tsaya iyaka nan ba, ya ci gaba da rubuce-rubuce, yana wallafa littattafai domin ya jawo hankalin duniya ta san halin da mutane suke ciki a ƙasar Koriya ta Arewa, da sa ran cewa wata rana za su samu iskar 'yanci.